To jama'a, ga takaitattun labaran duniya daga nan FVM Hausa International, sunana Sahura Usman. Fadar gwamnatin Amurka ta White House ta ce tana nazari kan wani rubutaccen saƙon Iran wanda Pakistan ta gabatar mata. Rahotanni sun bayyana cewa Iran ta yi tayin buɗe mashigar ruwan nan ta Hormuz domin kawo ƙarshen yaƙi baki ɗaya. Sai dai ta ce za a jinkirta magana kan ayyukanta na makaman nukiliya. Wasu kafafen yada labarai na Amurka sun bayyana cewa shugaba Trump bai ji daɗi ba sam da irin ƙudurin da Iran ɗin ta gabatar. Sai dai sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ce ƙudurin da Iran ta gabatar bai zo kamar yadda aka yi tsammani ba. Amma ya jaddada cewa wajibi ne a tabbatar da cewa Iran ɗin bata mallaki makaman ƙare dangi na nukiliya ba. Iran dai ta ce bukatun Amurka na sarrai waɗanda suka wuce gona da iri su ne ke jawo tafiyar hawainiya ga tattaunawar zaman lafiya da ake yi. Ukraine ta gayyaci jakadan Isra'ila a ƙasar bayan da birnin Kyiv ya zargi Isra'ila da sai abin da ta kira hatsin sata daga yankunan Ukraine da Rasha ta mamaye. Ministan harkokin wajen Iran Andrei Sybiha ya ce irin wannan sayayya na kawo cikas ga alaƙa mai kyau da ke tsakanin ƙasashen biyu. Ya ce jirgin ruwan dakon kaya na biyu ya isa Haifa bayan da na farko ya kai hatsi a yankin. Ministan harkokin wajen Isra'ila Gideon Sa'ar ya ce za a gudanar da cikakken bincike kan lamarin, sai dai kuma ya gargaɗin cewa zargi ba tabbas ba ne, inda ya ja hankulansu kan gudanar da hulɗar diflomasiyya ta intanet ko kuma kafafen yada labarai. To ana shan takaitattun labaran ne daga nan FVM Hausa International. Kuma za a iya sauraron labaran FVM Hausa kai tsaye a gidan rediyon Kausan da ke yankin Arlit na jamhuriyar Nijar. To yanzu kuma sai batun harkar diplomasiya tsakanin Najeriya da Saudiya, inda masarautar Saudiyar ta baiwa ɗaliban Najeriya 50 guraben karatu cikakku a fannonin albarkatun man fetur da ma'adanai. Jakadan Saudiya a Najeriya Yusuf bin Muhammad Albalawi ya bayyana cewa shirin guraben karatun ya haɗa da kuɗin makaranta da tikitin tafiya da masauki da kuma alawas alawas a duk wata a jami'ar man fetur da ma'adanai ta Sarki Fahad. Jakada Albalawi ya sanar da ɗaukar nauyin ɗaliban ne a lokacin da ya kai ziyara ofishin ministan yaɗa labarai da wayar da kan al'umma Muhammad Idris a ofishinsa da ke Abuja a ranar Talata. Wannan shiri ya nuna kyakkyawar alaƙa mai ƙarfi a tsakanin Saudiya da Najeriya, inda jakadan Saudiyar ya ce haɗin gwiwa ne na gaskiya da kuma kyakkyawan zuba jari a makomar matasan Najeriya. Ya kuma sake jaddada ƙudurin ƙasar Saudiya na haɗin gwiwa ta fuskar ilimi a mataki na ƙasa da ƙasa da Najeriya. To yanzu kuma sai batun satar wayoyi a kasuwar Farm Center da ke jihar Kano, inda wasu da ake zargin 'yan daba ne suka kai hari kasuwar Farm Center ta birnin Kano a jiya, inda suka tayar da hankula tare kuma da jikkata mutane da dama. Shaidu sun ce maharan sun shiga kasuwar da makamai masu kaifi, inda suka yi wa 'yan kasuwar da kuma masu saye barazana tare kuma da babu wayoyi da wasu kayayyaki, lamarin da ya haddasa firgici inda jama'a suka riƙa gudu domin tsira da rayukansu. Tuni dai 'yan sanda suka isa wurin bayan samun kiran gaggawa, inda suka fitattaki maharan tare kuma da kama wasu guda shida da ake zargi a cikinsu. A yanzu haka dai kura ta lafa a kasuwar yayin da jami'an tsaro ke ci gaba da bincike. To ƙarshen takaitattun labaran duniyar kenan daga nan FVM Hausa International a madadin Umar Abdullahi wanda ya haɗa mana sauti. A nan ni Saura Usman nake cewa da ku a ci gaba da bibiyar FVM Hausa a kafofin Facebook da YouTube da kuma TikTok, har ma da Rediyo Kausan da ke a yankin Arlit na jamhuriyar Nijar.